Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da kuma sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka wanda muka saba gayyato muku fitattun mawaka ta fannin Hausa hip hop da kuma fina-finan Kannywood. To a yau dai kada dai ku sha'afa, muna tare da babban bakonmu mai suna Yusuf Sani Adam, inkiya Yusuf J Adam. Bari mu tsunduma cikin shirin kai tsaye. To babban bako, mana maka barka da zuwa.
Wato barkanmu da wannan lokaci, Malam Nura Ashiki.
Malam Yusuf Adam, masu kallon mu da kuma sauraro za su so su ji takaitaccen tarihinka.
To da farko dai sunana Yusuf Sani Adam, wanda aka fi sani da Yusuf G Adam. An haife ni a garin Gezawa, ƙauyen Daguzau. Na yi primary school ɗina a ƙauyen Daguzau. Na gama, na zo na yi junior secondary school a nan Gawuna, sannan na yi senior secondary school ɗina a Mai Kwatashi.
Na'am. Daga nan ba a samu an ci gaba ba kenan saboda yanayin
Allah bai bada ikon ci gaba ba.
Masha Allah. Yaushe ka shigo wannan sana'a ta waƙa?
To gaskiya wannan sana'a ta waƙa zan iya ce ma na kai shekara 8 zuwa 9 a cikinta.
Da shiga ta kenan.
Eh.
Masha Allah. To shin waƙoƙinka sun kai nawa a yanzu?
To aƙalla ba ƙasar ba dai yanzu waƙoƙina za su iya kaiwa 65.
65.
Eh.
Gaskiya ne, masha Allah. To shin za ka iya faɗa mana wacce ta zama kamar ita ce bakan damiyarka a cikin waƙoƙin naka?
Eh, gaskiya zan iya faɗa maka. Ita ce Karambana.
Karambana. Maganin zoman bana kenan.
Eh.
Gaskiya ne. Tom, za ka iya raira mana ko da baiti biyu daga cikinta domin masu kallon mu da kuma sauraro suna so su ji?
Sosai ma kuwa.
Tom, bismillah.
Kun ji karan bana shi zai kashe zoman bana, ikon Rabbi ne ya sa zami haskawa. Mai muni yau da gobe Allah kai ne riƙewa, na san ban iya ba, kai ɗaya ne mai iyawa, dukkan ayyuka na kai za kai haskawa, bani da kaddara sai wacce ka ban na riƙewa. Wasu kana gani suna kushe tafiyar mu, in har mun faɗa suna kushe aidiyar mu, Rabbu ka sa su gane dukkanin falsafan mu, mu kuma samu zama gani nan gun aibarin mu.
Gaskiya ne, masha Allah, wannan ita ce Karan Bana kenan.
Eh.
Maganin zoman bana.
Eh, wannan ita ce Karan Bana maganin zoman bana.
Masha Allah. Tom, Malam Yusuf Adam, me zaka ce dangane da waƙa?
Gaskiya ni abin da zan iya cewa dangane da waƙa sai dai in ce ma alhamdulillah. Saboda a kullum muna ganin ci gaba a harkar waƙa. In yau baka samu wani income a cikin ta ba, gobe za ka samu, saboda ka san mu ƙananu ne dama, sai a hankali.
Gaskiya ne wannan.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Yawwa.
To wanne irin ƙalubale ka taɓa fuskanta a harkar waƙa?
Gaskiya ƙalubale a harkar waƙa a yanzu haka ma muna cikin fuskantar sa. Saboda akwai lokacin da zaka ka fitar da waƙa kana son ka yi, baka da kuɗin yi. Sannan kuma su wanda suke tare da kai masu yi muku aiki, sakamakon cewa kai ba babba ne ba, su wani jaka a jika su yi ma abin da ya kamata in baka da kuɗi ba.
Gaskiya ne.
To wannan shine the first kalubalen da muke fuskanta.
Gaskiya ne, shi ma wannan babban ƙalubale ne. To Malam Yusuf Adam, kana da aure ko kuma shin baka da aure?
Na ba aure.
Babu aure kenan.
Eh.
To budurwa fa, ko kuma ita ma babu?
Babu budurwa.
To wanne irin abinci ka fi so kenan?
Eh, gaskiya abincin da na fi so shine ɗan wake da manja.
Ɗan wake da manja.
Yawwa.
To ai ka san shi ɗan waken kala kala ne, akwai na fulawa sannan kuma akwai na dawa ne da wannan abubuwan nan.
Na ai in aka ce ɗan wake da manja mai daɗi, ai ba magana ɗan waken dawa, ɗan waken fulawa.
To ai ka san akwai ya ma yake da suna tubani, shi ma ɗan wake ne ko?
A'a, share magana tubani, ɗan wake sadidan na gaskiyar.
Ɗan wake sadidan.
Yawwa, na fulawa kenan.
To masha Allah. Wanne saƙo za ka isar zuwa ga masoyanka da kuma 'yan uwa da abokan arziki?
To saƙon da zan isar zuwa ga masoyana shine masu sauraron mu har kullum, da Allah su ci gaba da yi mana uzuri a koda yaushe, muna ƙoƙarin mu nishaɗantar da su domin sai da su mu ma muke, in babu su babu mu.
Gaskiya ne. To masu kallon mu da kuma sauraro, duka duka anan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da Yusuf Sani Adam, inkiya Yusuf J Adam. Masoya, mun ga sako na fatan alkhairi, muna godiya ƙwarai da gaske. Ala kulli halin kuma muna gaya wa 'yan uwa da abokan arziki na gida da na waje wanda suke so su ba mu talla a koda yaushe, za ku iya neman mu a lambar wayar mu kamar haka: 081 05 98 58 50 ko kuma 080 22 45 58 14. Mun gode daga Akais TV.